Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin An yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Cikin zumuɗi Fatima ta miƙe ta haye sama a guje, miƙewa Yarima yayi da nufin barin falon don ya dubi Ahmad yana shirin magana kenan Dija ma ta dakatar da shi ta hanyar watso mishi tambaya, haɗe da kafe sa da idanuwanta lokaci ɗaya. Ranka ya daɗe, wai fita za ku yi ne? Yadda ta yi masa maganar murya a raunane ya sa shi jin wani iri a ransa. Dawowa ya zauna kan hannun kujerar da take zaune a kai, ya tallafo ta jikinsa. Fita za mu yi diya. Kina buƙatar wani abu ne? Jim kaɗan ta yi sannan ta nisa ta ce, eh, ina so mu je gaida su mama da Hajiya, tunda dai girki na ne yau. Ta yi maganar a takaici. Shiru yana wani tunani, tabbas bai dace a ce ya fita jiya da Fatima ba, yau ma ya ƙara fita da ita ba, ba tare da Dijama ba. Yin hakan sam ba a yi mata adalci ba. Shi kuwa Ahmad da ke gefe ya yi bakan da kunnuwa yana sauraron amsar da Yarima zai ba da. Yadda kike so haka za a yi. Da na so mu fita da Fatima ne zuwa wani uzuri. Amma tun da kin kawo naki buƙatar, za a jingina wancan ɗin zuwa gobe ko? Ta jinjina masa kai tana murmushi, shi ma murmushin ya maida mata da martani sannan ya shafa kanta. Tasowa ya dawo gefen Ahmad ya zauna. Ina ga za mu ɗaga tafiyar nan zuwa gobe ko aboki? Yadda duk ka gani hakan za a yi, ranka ya daɗe. Mai mata biyu, ya faɗa cikin zolaya. Ba na son iskanci abokina, kai kuma na ga ɗabi'a ka ce. Dariya sosai Ahmad ya yi haɗe da dafe kansa ba tare da ya ce uffan ba. Fatima ce ta fito cikin shiri nan da nan, har ta canzo kaya, ta sauya alkyabbar jikinta, ta saka wata mai shegen kyau ja da golden. Ƙamshin turarenta ne ya gauraya ko'ina wanda ya sa dukkansu suka mai da hankalinsu zuwa wajenta. Habibi, ya na ganka a nan baka je ka yi wanka ka shirya ba? Da sauri Dija ma ta tarbe ta da cewa, ina da buƙatar fita da mijina ne yau in gaida iyayena, shi yasa ba zai samu fita da ke ba. Kallo Fatima ke bin Dija ma da shi wanda take magana tana ɗaga manyan idanuwanta tana yatsa na fuska tamkar dole aka ce sai ta yi magana. Jikin Fatima mutuwa yi, amma hakan bai sa ta kasa ba ta amsa ba. Wayyo amarya, na mance fakin angwance jiya. Gaskiya ya kamata yau miji ya zauna tare da ke ya tarairaye ki. Ko da yake kin ce fita zaki a gaida su mamatu. Ai ya dace ki je ki faɗa musu yadda komai ya wakana. Ɗaura fuska sosai Yarima ya yi ganin Dija ma na shirin yaɓo wata magana ga kuma Ahmad a zaune. Ba na son iskanci, kun ji ko? Akan me za ku zauna kuna sakar wa junanku maganganu kuma a gaban Ahmad? Yanzu da wani bakon ne ai da kun kunyata na a gabansa ko? Shiru Fatima ta yi, zuciyarta na yi mata ta farfasa, ta juya abinta ba tare da ta ce da su komai ba, ta haye ɓangarenta. Ganin Fatima bata ce komai ba ya sa Dija ma karyar da murya cike da kissa ta ce, ka yi haƙuri yaya, ba za a sake ba. Kwafa kawai ya yi abinsa ba tare da ya ce komai ba, amma can ƙasan zuciyarsa haushin Fatima ne ya danƙare. Wato ma ta fi ƙarfin tsayawa ta ce wani abu ya sa ta juya abin da ta yi tafiyarta. Ya lura, dan ganin yana son ta ya sa take yin wasu abubuwa. Miƙewa Dija ma ta yi sumi-sumi ta nufi ɓangaren nata, zuciyarta falfarin ciki don ta yi nasarar ƙuntata wa Fatima, ko babu komai ta yi nasara. Friend, bari in shirya in yi wanka mu fita kaji ko? Ba za su ganna a gidan nan ba ma balle ta yi min iskancin da ta ga dama. Haba Yarima, karkace ya kamata. Kishi ne kawai irin na mata. Ka rabu da su, kuma dukkansu ba isasshen hankali gare su ba. Tunda ba wasu shekaru ne da su ba, har gara ma Khadija. Ok, ita Fatima saboda ta ga na damu da ita ne ai, kuma ina jin tausayin sa yasa take buɗe duk wani sabon shafin iskanci. Dan me za ta faɗi maganar da ta faɗa a gabanka? Idan ni sun raina ni, kai ai baƙona ne, ya kamata su mutunta ni a gabanka. Sannan ta fi ƙarfin ta tsaya ta bani haƙuri, ta yi zuciya ta tafi ko? Za ta gani idan zan ƙara bi ta kanta. Aikin banza. Da baka faɗa sa Ahmad ya ce, kai haƙuri ka kwantar da hankalinka please, bana so kana ɗaukar zafi akan al'amarin mata. Bayan ka san rauni gare su. Sannan ba hankalinsu ɗaya da namiji ba, su suna da ƙaramar ƙwaƙwalwa, sannan halittarsu su kansu baka ji an ce a lanƙwashe suke ba, idan aka takura musu sai su karye, don haka don Allah ka yi haƙuri. Numfashi Yarima ya sauke a hankali sannan ya furta cikin sanyin murya, shikenan, amma gaskiya sai na koya wa Fatima hankali ko don ta koyi yadda ake zamantakewa. Ban ce idan mutum ya yi laifi kar a hukunta sa ba, Amma a rinka sara ana duban bakin gatari. Yanzu abin da za a yi, ni bari in je tun da dama ina ofis ne ƙarfe 11, gashi yanzu har ƙarfe 10. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu je ɗin ko? Ya ƙarasa maganar haɗe da miƙewa yana duban agogon hannunsa. Miƙewa Yarima ya yi, ya bi bayan Ahmad har ƙofar gate ya raka shi inda ya yi fakin motarsa. Fatima na hangen su tana tsaye a jikin windo tana kallon har Ahmad ya tada mota. Yarima ya juyo da nufin shiga gida, da sauri ya ɗaga kansa sama saitin windo. Fatima na nan ta saki labulen ta koma bango ta dafe zuciyarta da ke bugawa da sauri da sauri. Tsaki ya yi don ya hango ta sarai lokacin da ta saki labulen. Ya cikin gidan abinsa cike da ɓacin rai. Ko da ya shigo gidan ba kowa a falon sai TV da ke ta faman aiki, ya je ya kashe TV ɗin. Ya shige wasa ɓangaren Dijama. Duk yadda zuciyarsa ke a zalzalarsa da soyayyar Fatima, amma hakan bai hana su zuwa inda zai huce haushin takaicinsa ba. Tana zaune kan kujera, madubinta tana tsara kwalliya, ya tura ƙofar ya shigo da sallama, ciki-ciki ya maida ƙofar ya rufe. Binsa ta da kallo har kan gadon inda ya nemi waje ya zauna, ya dafe kansa, zuciyarsa a cunkushe da takaici da baƙin ciki. Murmushi ta sauke, ta miƙe tsaye, ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta da ke maƙale jikinta. Iya saman cinyarta sai tashin ƙamshi take yi, ta taso tana kwarkwasa har inda yake zaune. Ta kawai ta sa hannu ta cire masa tagumin wanda ya sa shi ɗago jajayen idanuwansa ya sauke mata su. Wani killer smile ta sake masa haɗe da naɗewa saman cinyarsa, ta zagayo da hannayenta ta wuyansa tana kallon fuskarsa cikin shagwaɓa ta ce, "Haba yaya, duk fushin ne haka? Ka yi haƙuri don Allah. Ni dai na daina, insha Allah ba za ka ƙara jin haka daga gare ni ba." Ta yi rawa da idanunta kamar za ta yi kuka. Jinjina kai ya haɗe da sauke ajiyar zuciya, ya sa hannu ya tallafo kanta, ya haɗe bakinta da nashi, ya shiga tsotsa cikin wani irin salo yana shafa wuyanta tana ƙara narkewa a jikinsa. Ganin haka ya sa shi jan tawul ɗin da ke jikinta ya shiga warware shi tsab, sai kawai ya ja ta suka faɗa kan gado, still bakinsa yana kan nata. Yana kissing ɗinta haɗe da shafa ko'ina na jikinta. Tun ba ta mayan masa da martani ta soma jin hannuwansa a saman ƙirjinta yana mata wasanni, nan da nan ta soma sauke numfashi sama-sama. Shi ko Yarima ba a cewa komai, jikinsa har rawa yake yi saboda tsananin sha'awar da ta taso masa gadan-gadan. Sai da ya biya buƙatarsa sannan ya ƙanƙame ta a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Lokaci guda Fatima ta faɗo masa. Tun jiya bambance tsakanin Fatima da Dija, kowace da baiwar da Allah ya yi mata. Abu ɗaya ne jiya ya kasa gasgatawa, sai yau da ya ƙara keɓewa da Dija ma ya tabbatar da ba daɗinsu ɗaya da Fatima ba. Baya taɓa gajiya da Fatima, har baya so ya kawo idan yana tarayya da ita saboda tsananin daɗi da ni'ima da baiwar da Allah ya yi mata. Amma Dija ma yi minti 15 ya yi yawa ya releasing a tare da ita. To me hakan yake nufi? Baya jin daɗin mu'amala aure da ita kamar yadda yake mu'amala da Fatima ko yaya abin yake? Dija ma tana da nata ni'imar amma ba kamar Fatima ba. Rintsa idanuwansa ya lokaci ɗaya don tunanin Fatima da yi wata sabuwar sha'awarta ta bujiro masa. Sauke numfashin da yake yi ya sa Dija ma saurin ɗaga kanta tana ƙarewa fuskarsa kallo wanda idanuwansa yake a rufe yana numfashi. Hannu ta sa ta shafa gefen sajen fuskarsa a hankali tana yi masa waiwaye. Hakan da take yi ƙara tada masa da hankali take yi, sai dai bejin zai ƙara maimaita wani abu a yanzu haka. Kuma sai kawai ya buɗe idanunsa ya sauke su kan fuskarta yana kallonta tana kallonsa, fuskarta ta shiga yi masa gizo da ta Fatima. Wanda idan yana kallonta take rintsa idanu tana murmushi mai ƙayatarwa saboda kunya irin tata, amma ita sam Dija ma ƙara kallonsa ma take yi cikin ido tana ƙure masa kallo. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya janyo ta saman ƙirjinsa ya tura hannunsa a kan ƙirjinta yana shafawa a hankali tana lumshe idanunta, haka bacci ya ɗauke ta. Sai da ya ga ta yi bacci sannan ya sauke ta ya kwantar da ita ya rufe ta da bargo ya fice daga ɗakin. Tsayayye a ƙofar ɗakin Fatima yana sauraron saukar numfashinta, daga ci ko ba faɗa ba kuka ta yi iya iyawarta. Sauka ya yi ƙasa ransa babu daɗi, da ƙyar yake ɗaga ƙafarsa haka ya nufi side ɗin shi, yana shiga ya faɗa toilet ya wanka ya fito ya shafa mai sama-sama ya ɗare gadonsa ya lumshe idanuwansa, abubuwa da yawa suna yi masa yawo a tsakiyar kansa. Bacci ne ya ɗauke Fatima akan dadduma bayan ta idar da sallah. Tana baccin ne amma ajiyar zuciya take saukewa.
Duka sama-sama yake fusgarta. Sai wajen ƙarfe 2 ta tashi baccin, sannan ta faɗa toilet ta yi wanka, ta zo gaban madubi ta zauna. Duk yadda fuskarta ta canza saboda tsananin kukan da ta yi, amma hakan bai hana ta zama ta gyara fuskarta da fauda ba. Ta canza kaya, ta sauya wasu zuwa wata haɗaɗɗiyar doguwar riga a jikinta maroon mai ado da stones masu ƙyalli sosai da haske. Ta ɗauko kwalli ta zizara a idanunta wanda suke farare tas kamar madara. Kwallin ba ƙaramin kyau ya mata ba, kwalli sirri ne na musamman da yake ƙara wa mata kyau, amma ba kowace mace ce ta san hakan ba. Ya ne kanta ce da baƙin gyale, ta ɗauko wayarta ta fito ta rufo ƙofarta. Waje ta samu ta zauna a falo, gefenta Zaituna ce ta zauna ta shiga matsa mata ƙafafuwanta tana game a wayarta. Tsabdi jama ta shirya ta fito ta yi shegen kyau, Rahana na biye da ita tana take mata baya. A falon suka tsaya jin ƙarar rufe ƙofar Yarima, wanda shi ma a shirye ya fito, ya yi matuƙar kyau babu laifi. Fatima na zaune tana game a wayarta, ko ta kansu bata bi ba. Tana ji lokacin da Dijama ta kashe murya tana, "Ranka ya daɗe, an fito?" "Okay kawai," ya ce a taƙaice, har ya juya ya dawo ya wuce Dijama ya shiga falon. Har lokacin kan Fatima na kan wayarta. Ya daɗe a tsaye a kanta sannan ya yi gyaran murya fuska a ɗaure, "Ki tashi mu je gaida Gwaggwarahi da ke." Ɗago idanunta ta yi ta kalle shi, sannan ta kau da kanta gefe ta ce, "Ku je kawai, Allah ya tsare muku hanya. Kar ki bari in ƙara magana, ki miƙe mu tafi kawai, ko ɗaki ban baki umarnin ki shiga ba." Yadda ya magana faɗa-faɗa sai ya bata mamaki da tsoro. Ya sa ta miƙe ta ce, "Zaituna, mu je ko? To ranki ya daɗe." Baƙin ciki ne ya lulluɓe Dijama jin yadda Yarima ya yi da Fatima, har tana cewa ba za ta zo ba. Yana wani cewa ta je ta shirya, sai ka ce wani ubanta. Gabaki ɗaya sai ta ji ma fitar ta bata takaici. Wanda direba ya musu mai gadi ya wangale musu ƙofa suka wuce suka nufi gidan Galadima. Suka shiga cikin gidan. Gaba abinta Dijama ta yi ba ta tsaya jerawa da su ba. A babban falo ta tadda mahaifiyarta da ƙanwarta Bebi. Da murna take faɗin, "Ye mama, gani na zo ganinki. Lale marhaban da zuwan sarauniyar masarautar Barayin Zaki, barkanki da zuwa ɗiyata." Fatima da ke bayansu ta amshe da, "Yau ranki ya daɗe. Na ji daɗi da wannan tarbar." A fusace Hajiya Rahina ta ce, "Ke kuma Asuwa, uban waye ya baki damar zuwa mana gida?" Murmushi cike da ƙasaita Fatima ta yi, ta nemi ɗaya daga cikin kujerun gidan ta zauna. Ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya, fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Na zo gaida uwa a gare ni ne, tunda ai matsayin surika kike a gurina. Kin ga kuwa idan da mutunci, ke ɗin uwata ce." Tana rufe baki Yarima ya sallama cikin falon, wanda ya sa Hajiya Rahina yin ‘yar dariya ta yaƙe duk da ƙasan zuciyarta mamakin Fatima da al'ajabinta kawai take yi. "Barkanki da yamma, ranki ya daɗe." Yarima ya katse mata tunani. A wayance ta juya bakinta na rawa haɗe da inda inda ta ce, "Barka dai Kabiru, ya iyalai?" "Alhamdulillah," ya ce kansa a ƙasa. Haɗa ido Rahina ta yi da Fatima da ke sakar mata wani malalacin murmushi tana kaɗa ƙafafuwanta. Sam Yarima ko kallon Fatima bai yi ba don bai lura da irin zaman da ta yi ba saboda yadda ya ɗau zafi da ita. "Zauna mana Kabiru, ko ka je ka gaida abbanku a falonsa." To kawai ya ce a taƙaice sannan ya miƙe ya fice. Cikin ɗaki Dija ma ta yi, mahaifiyarta ta rufa mata baya. Kallo Fatima ta bi su da shi sannan ta taɓa bakinta ta ci gaba da karkaɗa ƙafafuwanta. A can cikin ɗakin Gwaggo Rahi suka tattauna da ɗiyar tata tana ba ta labarin irin zaman da suke yi. "Kina nufin kenan abin da muka kashe kuɗi a kansa bai yi aiki ba ne ko menene?" Dan ɓata fuska Dija ma ta yi. "Bai yi ba wallahi mama, amma yanzu abin da na fahimta shine Yarima bai san kissa ba. To da ita zan yi amfani in yi ta haddasa musu faɗa a tsakaninsu." Yar dariya Gwaggo Rahi ta yi. "Yawwa Dija ma, ai na san babu inda kika bari a halayena. Don haka kar ki kuskura ki bari a ƙwace miki miji. Ki san duk yadda zaki ki kaɗa shegiya ta koma inda ta fito." Dariya suka kwashe da shi har falo ana jiyo su. Sun kusan awa ɗaya tare a cikin ɗakin sannan suka fito fuskokinsu ɗauke da farin ciki. "Ni ban san wace irin mayya ba ce wannan yarinya. Yanzu ke da kike da gidan uba ma sai an biyo ki, ke da zaki je gidan ubanki, me yasa ita ba za ta je gidan nata uban ba?" Dariya Dija ma ta sheƙe da shi tana tafa hannunta, "Kin manta wai ba ta da uba ne mama? Iyayen ma fa ba ta da su. Sai dai kawai na karima karime." Harara Hajiya Rahina ta ƙara watsawa Fatima, "Ab na manta fa shegiya ce ‘yar gaba da Fatiya." Ran Fatima ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Zuciyarta na tsananin yi mata suya.
Nan da nan idanuwanta suka kawo ruwa, ta miƙe ta kalle su tamkar za ta ce wani abu, sai ta fasa ta fice. Zaituna ta rufa mata baya. Dariya dukansu suka yi, sannan suka zauna akan kujera suna ƙara tattauna, inda Hajiya Rahina ta ɗauko wani ɗan ƙulli ta ba wa Dija ma ta raɗa mata a kunne. Yarima ne ya sallama a ɗakin ya shiga. Ya ce, "Ku fito mu tafi." Waigawa ya inda ya san Fatima tana zaune, sai dai bai ganta ba. "Ina Fatima?" ya tambaya yana kallon Dijama. Sai da ta kau da kanta gefe sannan ta ce, "Ai ta tafi mota tuntuni, wai ba za ta iya zama ba, don kai ka matsa mata mata zo, tunda ba gidan ubanta ba ne ba." Shiru yana nazarin maganarta, can ya miƙe tsaye ya yi wa Hajiya Rahina sallama ya fice. Dija ma ta sauke wani malalacin murmushi sannan ta juyo ta yi hugging ɗin mamanta. "Sai na ƙara dawowa, ki gaida abbana." Ta ɗaga wa mamanta hannu sannan ta fice. Hajiya Rahina ta bi ta da kallo cike da so da ƙauna, ta sauke ajiyar zuciya ta ce a fili, "Ya ɗaya tamkar da dubu, uwar magajin sarki." Ta yi murmushi sannan ta shige cikin gida. Takaici Fatima ya sa Yarima kasa cewa komai, tunda suka shigo motar yake wurga mata harara ta gefe, gashi ya rasa dalilin da ya sa ko motsi ta yi idanuwansa sai sun kalle ta. Ita ma tana kallonsa ta gefen idanunta yadda yake watsa mata harara, sai kawai ta ji kwalla ta ciko idanuwanta. Ta kwantar da kanta jikin windo, ta sa hannu a fakaice ta cire ƙwallon da ta kwanta a tsakiyar idanunta. Direba ne ya karya kan motar da nufin zuwa gidan mai martaba, take Yarima ya dakatar da shi ta hanyar daka masa tsawa. "Kai, ina za ka kuma?" Birki ya ja sannan ya juyo cike da girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, na ɗauka za mu je gidan sarki ne." "Juya ka kai mu gida." "Ba za mu je ba." Ya kau da kansa gefe a matuƙar zafafe. Ko ƙarasa fakin direba bai yi ba, Fatima ta buɗe side ɗinta ta fice a motar ta yi cikin gida. Ɗakinta ta shiga, ta rufe ƙofar, ta danne bayanta da ƙofar, ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Ya ilahi, Allah ka gani kai ne gatana, ban dogara da kowa ba sai kai. Allah ka bayyana min iyayena, ko da a ce sun mutu ne, in san su, in san su wane ne su. Hawaye ke gudu a idanuwanta, ta durƙusa a jikin ƙofar tana rusa kuka mai ban tausayi. Sosai take kuka, ba wani abu ba ne ke ƙara tada mata hankali kamar gorin iyayen da ake yi mata. Tabbas rashin iyaye masifa ne. Rantsa idanuwanta ta yi, ta sa hannunta ta cire gyalen da ta yane gashin kanta da shi, ta yi jifa da shi. Ta zauna tana sheƙen kuka. Shikenan, tun kafin a kai ko ina Yarima ya fara wulaƙanta ta akan yar uwarsa. Ta dafe kirjinta yadda zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri. Nan da nan kanta ya shiga sara mata. Ta kwanta ƙasa a wajen ta rufe idanuwanta. Har ƙarfe 9 saura na dare bata fito falo ba, inda suka saba karin kumallo. A zahiri gangar jikinsa ke zaune, amma ruhinsa da tunaninsa ga baki ɗaya suna wajen Fatima. Minti-minti yakan ɗaga kai ya kalli sama ko zai ga saukowarta, amma shiru. Sai wajen 10 saura na dare ta fito sanye da kayan bacci, kanta ko ɗan kwali babu. Wando ne na bacci purple a jikinta, wandon iya cinyarta ne, ya ɗan kama mata jiki sosai, sannan rigar mai siririn hannu ce mai gidan bireziya. Sun masifar yi mata kyau sosai, hannunta ɗauke da plate da sauran apple a kai. Ta zo center table ta ajiye, ta kau da kanta duk da ta ga yanayin da ta same su, sai ta wuce wata ya bi ta da kallo ta gefen ido. Ɗago kai Dija ma ta yi, "Na fara jin bacci, mu je mu kwanta ko?" Ta faɗa a shagwaɓe tana kallon sa. "Okay, mu je." Sai da ta miƙe shi ma ya miƙe. Maimakon ya bi bayanta sai ya juya sashin Fatima, sai da ya kai wajen matattakala ya ɗan tsaya, ta ji muryarsa yana faɗin, "Bari je in yi sallama da yarinyar nan." "Okay" kawai ta ce da shi sannan ta haye sama. Tana kwance cikin duhu, hawaye na gudu a idanuwanta, ta ji ƙarar buɗe ƙofarta. Da sauri ta rufe idanunta don tana iya ganin inuwarsa ta jikin ƙofa. Hannunsa ya sa ya lalubi switch ɗin da ke ɗakin sannan ya kulla haske ya gauraye ko'ina. Ya daɗe tsaye yana kallon fuskarta wadda idanuwanta ke rufe tamkar mai jin bacci. Jikinsa ne ya sanyi, ya tako a hankali ya haye saman gadon har inda take, sunkuyo da fuskarsa daidai fuskarta, amma bata buɗe idanunta ba duk da ƙirjinta da yake yi mata luƙudi. Bakinsa ya ɗora akan nata ya shiga kissing ɗinta, amma ko motsi bata yi ba. Ya daɗe a haka sannan ya ɗaga kansa, still yana kallon da idanuwansa jazir, ya maida idanunsa kan ƙirjinta waɗanda suke a tsaitsaye suke fuskarsa. Take ya ji wani abu na tsarga masa, ya kai hannunsa ya shafa su, duk da haka bata motsa ba, sai hawaye da ke ƙara gudu a saman fuskarta. Tausayinta ne ya lulluɓe sa, ya ja jiki ya sauko daga kan gadon, ya je ya kashe globe ɗin, ya juya ya kalle ta, jin ta motsa.
Amma sai ya fice kawai zuciyarsa babu daɗi. Da asuba bayan ta yi sallah, kanta ke yi mata ciwo sosai, ta zauna kan dadduma, wayarta ta yi haske, ta sa hannu ta duba wayar. Text ne ya shigo mata kamar haka: "Fatan kin tashi lafiya Bintu, ki shirya da wuri, za mu je gidan mutumin nan da Ahmad." Tana gama karantawa ta ajiye a gefe, ta miƙe ta faɗa toilet ta yi wanka, ta fito ta shirya. Wajen ƙarfe 9 Ahmad ya zo ƙofar gidan. Bai shiga ba, ya kira wayar Yarima ya sanar masa da cewa yana ƙofar gida. Sauri sauri ya shiga ɗakin Fatima, tana zaune ta shirya, fuskar ta jazir saboda kukan da ta kwana tana yi. "Ki fito, ga Ahmad a waje zai ɗauke mu." Bata ce komai ba, ta miƙe ta biyo bayansa. Kusan a tare suka sauko. "Allah ya kiyaye, ranka ya daɗe," Dija ma da ke gefe ta ce da shi. Daga mata hannu Yarima ya fice, Fatima ta bi bayansa. A mota Ahmad ne kawai suke hira da Yarima, ita kuwa Fatima tamkar kurma haka ta koma musu. Ta fuske zuciyarta na tunani kala-kala yadda za ta rama abin da Dija ma ta yi mata. Shi kansa Yarima ba ƙyale shi za ta yi ba, wallahi sai ta hora shi. Zuciyarta ke ƙudurta mata irin abin da za ta yi wa Dijama na ramuwa. Tafiya mai nisa suka yi tamkar za su bar garin har suka shiga cikin wani ɗan ƙaramin gari inda nan ne Ahmad ya yi fakin, ya fito ya shiga wani gida. Jim kaɗan suka fito da wani tsoho, sai kawai Ahmad ya buɗe gaban motar ya ce wa Yarima, "Koma baya." Fita ya buɗe ya koma baya, mutumin ya shiga gidan gaba, Ahmad ya tada motar. Ta gilas Fatima take kallon tsohon mutumin wanda babu tantama ta san shi a gidan marayu da daɗewa. Shi ne tsoho mai zama a sto wajen ajiye rekod. Wani tsohon gida wannan tsohon ya nuna wa Ahmad, nan suka yi fakin, Ahmad ya kashe motar, kowa ya fito. Yara ne suka zagaye motar suna kallo tamkar ba su taɓa ganin mota ba. Wani yaro Ahmad ya kira ya aika shi cikin gidan ya nema musu izinin shiga. Jim kaɗan ya fito, "Baba, Kulwa ta ce ku shiga." Ahmad na gaba, tsohon na biye da shi a baya, Yarima da Fatima na biye da su. "Lale marhaban da zuwan baƙi," wata tsohuwa da ke zaune a babbar tabarmar tsakar gidan ta faɗa. "Yauwa," cewar wannan tsohon ma'aikacin gidan marayu. Sannan suka zazzauna a saman tabarma. Tsohuwa ke bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce, "Ban gane ku ba, su waye kenan ku ɗin?" Tsohon ma'aikacin gidan marayu ne ya soma magana. "Sunana Isiyaku Yakubu, ni tsohon ma'aikacin gidan marayu ne. Sannan ni aboki ne ga mai wannan gida, Malam Sani Suleiman." Shiru ta ɗanyi sannan ta ce, "Me ke tafa da ku nan?" Malam Isiyaku ya mata bayanin komai da dalilin zuwansu. Ta daɗe sunkuye da kanta ƙasa ba tare da ta ce da su komai ba. Tana faman jinjina kai yayin da kowa ya watsa mata ido yana jiran me za ta ce. Fatima wadda gefen gabanta ya tsananta faɗuwa, babu abin da take ambata sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatanta bai wuce Allah ya cika mata burinta ba. Sun kai minti 15 sannan tsohuwar nan ta ɗago fuskar ta jike da hawaye tana bin Fatima da kallo. "Tabbas nan ne gidan Malam Sani Suleiman, amma ya rasu shekaru da daɗewa. Sai dai ina da wata shaida guda ɗaya wadda ya bar min ya ce saboda wata rana." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta shiga ɗaki, suka raka ta da kallo. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.